To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzun jami'an hukumar DSS sun kama Sadiq Sani Sadiq bayan ya fito ya soki gwamnatin Najeriya ta Bola Ahmed Tinubu, inda ya fito ƙuru-ƙuru bai ɓoye ba, ya ce lalle wannan gwamnati azzaluma ce, kuma abin da take yi lalle ba abu ne na adalci ba. Sai dai tun daga lokacin da ya fito ya yi waɗannan kalamai, lalle hankalin jama'a da dama ya tashi, ganin cewar ita wannan ƙasar tamu Najeriya yanzu duk abin da ka fito ka faɗa, ko na gaskiya ne ko da ƙarya ne, in dai akan shugabanni ne, to take yanke za a iya kama ka, lalle a ci mutuncinka. Wanda shi kuma Sadiq Sani Sadiq ya ce lalle ya yarda ko ma me za a mishi akan wannan kalamai da ya faɗa, shi fa ya yarda a yi mishi. Wanda hatta 'yan uwan shi 'yan wannan masana'anta na Kannywood, mutane da dama sun fito sun ba shi shawara cewar lalle ya maza ya janye kalamansa, domin irin waɗannan abubuwan da ya faɗa lalle ba abu ne wanda ya kamata a ce duk mai hankali ya faɗe su ba. Amma Sadiq Sani Sadiq ya nuna cewar shi fa ba zai janye kalamansa ba, kuma duk abin da ya faɗa a cikin wannan faifan bidiyo gaskiya ne, wanda sanadiyar haka yanzu gashi nan ya jawo wa kansa tsiya, wanda jami'an DSS tuni sun yi awon gaba da shi, wanda kuma a ƙarshe kafin a samu a yo belinsa sai ya gane shayi ruwa ne. Idan ba ku manta ba, shi dai Sadiq Sani Sadiq lalle baccin ya saki wannan faifan bidiyo da farko, gidajen rediyo da dama lalle sun neme shi, sun yi hira da shi, inda kuma suka buƙaci ya janye kalamansa, inda ya ce kuma lalle yana kan gaba, wanda kuma hada gidan rediyon DCL lalle su ma sun tattauna da shi akan ya ƙoƙari ya janye wannan kalamai, saboda wannan abin da ya yi ba daidai ne ba, domin a yaɗa ma duniya ko da gwamnati ta niyyar kama shi, kaga sai haƙura a fasa kama shi. Amma Sadiq Sani Sadiq ya nuna cewar lalle shi yana da taurin kai, kuma ba zai taɓa janye wannan kalamai ba, wanda shine ya ja aka mishi wannan kamu. Sai dai wasu da dama suna ganin lalle tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, sannan kuma ɗan takara wanda yake yawan fitowa amma kuma bai taɓa samun nasara ba, Atiku Abubakar, ana ganin lalle kamar shine ya ba su wasu miliyoyin naira, kuma ya ce ya fito tozarta wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu, sannan kuma in an kama shi ana ganin lalle shine ya ce zai tsaya masa. To wanda yanzu kuma an riga an cafke shi. To amma yanzu kowa ya zira ido ya ga yadda wannan rikici zai ƙarashe tsakanin shugaban ƙasa kuma da Atiku Abubakar, tunda kaga yanzu ana zargin dama shine ziga shi ya zo wannan katobara. Dole yanzu tunda ya riga ya shiga hannun hukumomi, kaga yanzu shine zai tsaya tsayin daka domin ya tabbatar an bada belinsa, domin dai ko ƴan uwansa wanda suke cikin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, irin su Ali Nuhu, irin Sani Musa Danja da sauran su Abba Almustapha, ni ina ganin su kansu ba su yarda da irin wannan kalamai ba, domin kalamai ne masu haɗari, wanda kuna ganin ko wanda yake ma tsohon gwamna wanda kuma gwamnati ta riga ta san amfaninsa shine Nasiru El-Rufa'i, da ya fito irin waɗannan kalamai. Kuna ganin an kama shi an tsare shi kimanin wata ɗaya kenan har wasu 'yan kwanaki, wanda kuma kun san idan hanya ne a gwamnati lalle ya fi Sadiq Sani Sadiq, wanda kuma kowa san cewa lalle har ma Tinubu ya so ya naɗa shi minista, amma kuma lalle aka kiɗa wani munafici ba ba shi wannan ministan ba. To kun ga kuwa shi kanshi yanzu an riga an dafe shi, wanda lauyoyinsa sun yi a ba su beli amma ba a samu ba da beli ba. Sannan ita kanta matar Nasiru El-Rufa'i da kuma 'ya'yanta sun so lalle su ga Nasiru El-Rufa'i a lokacin da yake tsare, lalle ba a ba su dama su gan shi ba. To kaga yanzu Sadiq Sani Sadiq kuwa, wanda kowa san cewa lalle shi dan wasan Hausa ne, kuma 'yan siyasa shi ba kowa ne ba, to amma kuma lalle 'yan siyasa suka zuga shi ya zo ya irin wannan katobara. Idan ba ku manta ba, kamar yanzu mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ne, shi ma kuna gani yana ka duk jam'iyyar da zai shiga, ya shiga jam'iyya mai mulki ne, domin in dai jam'iyya ba ta da mulki, to shi ma in siyasa Dauda Kahutu Rarara kwata-kwata bai shiga wannan jam'iyyar, saboda ya san cewa in ya shiga jam'iyya mara mulki, daren da yi waƙa iya mutane habaici, to a ƙarshe in an kama shi ya san tabbata ba za a sake shi ba, lallai sai an gama wannan mulkin. To shi yasa kake ganin ya da wayo sai dai shiga jam'iyya mai mulki, wanda kuma duk wanda yake ba wannan jam'iyyar ba, idan ya fito ya soke su, za ga mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya fito ya waƙa ya kare. To amma shi Sadiq Sani Sadiq ana gani lallai a shekarun baya da suka gabata lallai shine ya fito tallata Bola Ahmed Tinubu.
To yanzu ma ana ganin iya sun samu wani saɓani ne ko kuma 'yan kuɗaɗe ne da ake bayarwa shi bai samu ba, tunda kowa da ya kwanan nan an raba buhunan shinkafa da 50,000 50,000. To ana ganin ƙila ko shi wannan buhunan shinkafa da aka raba ne shi ba a bashi nashi ba. Ana ganin dalilin da yasa kenan ya zo ya kama wannan faɗace-faɗace, wanda kuma ba san inda ya dosa ba, inda da dama mutanen mu 'yan arewacin Najeriya wasu sun fito sun yi ba ma Sadiq Sani Sadiq, inda ma suka ce lalle yanzu shine gwarzon shekara na 2026 irin wannan ƙoƙari da ya, inda kuma wasu suke gani kai wannan abin da ya fa ba dan Allah ne ya shi ba, domin ai da yana kishin arewa duk irin kashe mutanen da aka daɗe ana yi musamman a arewacin Najeriya nan, ya kamata lalle a ce Sadiq Sani Sadiq ya fito yin magana tun a shekarun baya, amma kuma bai fito ya taɓa yin magana ba tun daga lokacin tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari har zuwa cikin mulkin Tinubu, sai kuma yanzu shine zai fito ya magana, wanda ana gani lalle wannan kwangila ce aka ɗauka aka bashi, domin dai kun san dama yanzu duk wanda aka ce lalle shahararre ne a wannan masana'anta na Kannywood ko kuma a masana'anta na TikTok, to za ka ga ko da wani lokaci ana ƙoƙarin lalle a basu wasu miliyoyin kuɗaɗe domin a saye shi ya zo ya dinga yaɗa abin da ba shine ba. Yanzu kamar Aziz Fulani, kuna ganin ko ba kwanakin baya sai da 'yan siyasa suka yi mashi tayi inda suka so lalle su saye shi ya zo ya yaɗa ƙarya da gaskiya a kansu, amma kuma wani shahararren jarumin TikTok inda ya ce lalle ba zai haka ba, wanda Saddir haka ma ya ce lalle ana ƙoƙarin a fara mishi barazana da rayuwarsa, wanda ya ce kuma idan haka ya ci gaba lalle zai fito ya tona asiri, domin shi ko da wani lokaci duk abin da yake tunanin zai zubar mai da mutuncin kansa, to lalle bai yarda da wannan abubuwa ba. To amma shi Sadiq Sani Sadiq me ya kwantar da a matsayin shi na jarumin fim ne ya tsaya harkar fina-finansa, irin wannan harkar ruɗe-ruɗe na 'yan siyasa kada suke shiga ciki, domin in banda matsala babu abin da zai ja mai. Amma Sadiq Sani Sadiq ya ƙe magado ya rufe kunnensa, inda kuma ya ci gaba da irin wayannan abubuwa wanda ba su dace ba, domin kowa san cewa ita wannan ƙasar tamu Najeriya duk irin ƙarfin ikon ka, kuma ko da ka kai girman gwamna, matuƙar ba kai ne shugaban ƙasa ba, to in ka fito kai shugaban ƙasa ganganci take yanke zai iya dakatar da kai, wanda kuma in kai ganganci ma har ɗaure ka zai iya yi, tunda kowa san abin da ya faru a watannin baya da suka gabata, inda gwamna na Bayelsa, inda kuma lalle jihar sa babu tsaro, inda kuma daga baya aka ƙoƙarin lalle a dakatar da shi a wancan lokaci, amma kuma a ƙarshe dai ya nuna taurin kai, wanda kuma dole dai Tinubu a lokacin da sai dai dakatar da shi din, wanda kuma tsawon wata 6, wanda kuma bacin ya dakatar da shi dole wannan gwamna ya fito ya dinga yaba wa Tinubu. In ba don haka nan ba da tuni yanzu bai koma kan mulkin sa ba, wanda kuma bacin wannan yabo da ya ga yana yi wa Tinubu, sannan kuma yana cewa lalle ya riga ya saranda, to Tinubu sannan ya mai da shi akan mulkin sa. To barantana wannan dan wasan Hausa wanda a ƙarshen ta kila yanzu an riga aka kama shi babu wanda ya sai belin sa, in sai dai in Atiku lalle wannan zaɓe na shekara ta 2007 ya samu nasara, in ko bai samu nasara ba to kaga sai dai Tinubu in ya sauka daga mulki in ya so a yi sakin sa. Duk da dai wasu suna ganin lalle ko da an kama Sadiq Sani Sadiq, lalle kamun nan nashi ba wani kamun ne mai ɗorewa ba, tunda ana gani yan uwansa yan fim lalle sa da ƙarfi a cikin harkar gwamnati, kuma in Allah ya so yarda ana ganin za su tsaya masa lalle a sake sa, inda kuma wasu suke ganin lalle hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, domin kowa dai ya ga abin da ya faru da babban malamin addini Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara, wanda kowa san malamin addini ne, kuma lalle akwai manyan manyan malaman addini wanda suke cikin gwamnati. To amma kuma saboda ba tafiyar su ɗaya ba, irin su Sheikh Bala Lau, irin su Sheikh Kabiru Gombe, amma kuma kuna gani aka kama shi, wanda kuma a ƙarshe aka yi mai sharri aka ce lalle ya zagi annabin Allah, kuma wanda kowa san cewar ba haka ne ba. Shi dai babban malamin addini Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara mutum ne wanda ko da wani lokaci yake fitowa da darajar annabawa da kuma iyalansu, amma kuma aka zo aka canza maganan inda aka ce ya zagi annabin Allah. Wannan malamin addini yana ji yana gani, a ƙarshen ta aka yanke mishi hukuncin kisa ta hanyar rataya ba tare da ya laifin komai ba, wanda kuma tun cikin zamanin mulkin Ganduje ne aka yi mishi wannan yanke hukunci wajen shekaru 5 kenan, wanda kuma lauyoyinsa da ƴan uwansa da abokan arziki lalle sun so lalle su tabbatar da cewar lalle wannan malamin addini an ba da belinsa, amma kuma hakan lalle bata samu ba. Har yanzu wannan malamin addini yana tsare, domin ko da yana gidan yari ko kwanan nan lalle ya aiko wasiƙa inda yake nema dan Allah dan Annabi a duba irin halin da yake ciki, a samu a yi mishi afuwa ya dawo cigaba da rayuwarsa kamar yadda ya saba. Amma kuma gwamnati ta yi watsi da shi, wanda kuma kowa da ya ga almajiransa lokacin zaɓen Abba Gida Gida haka suka fito suka tsaya suka zaɓi Abba Gida Gida, suna ganin cewa in ya hau wannan gwamnatin jihar Kano lalle zai musu adalci ya saki malamin su. To amma kuma ya gashi shi kanshi Abba Gida Gida bacin ya zama gwamna sai kuma ya koma jam'iyyar APC mai mulki, wanda kuma maganar malamin su kwata-kwata ma an ƙi a waiwaya ta, wanda kuma ana ganin yanzu Abba Gida Gida lalle bai taɓa sakin wannan malamin addini ba, amma ana ganin da a ce irin Sadiq Sani Sadiq ne ko kuma a irin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, wata gwamnati ta kama shi ta ɗaure shi, tuni za a yi maza a sake shi, saboda an ga cewa yana ba da gudunmawa wajen harkar siyasa, wanda kuma cewar lalle idan aka ce za a ci gaba tsare shi an san ba ƙaramin illa ne ba, wanda kuma duk wanda na riga ya karɓo shi daga hannun gwamnati to kaga idan ya fito zai ci gaba da mashi waƙoƙin siyasa. To kaga irin wannan Dalilin shi kenan shi za ka je ganin irin wannan taurarin 'yan wasan Hausa ko kuma jaruman TikTok, ko da an kama su za a ga wata ɗaya, wata biyu ne lalle an sake su. Idan ba ku manta ba, akwai shahararren jaruma wanda ake kira Murja Ibrahim Kunya. Akwai lokacin da hukumar Hizba suka kama ta, amma kuma a wannan lokaci muna ganin gwamnan Kano ne da kanshi ya tsaya mata, wanda kuma a wannan lokaci har ma aka rigima tsakanin Shaka Daurawa da kuma gwamnan jihar Kano, wanda kuma Daurawa ganin cewa lalle gwamnati ta riga ta fi ƙarfin sa, wanda wannan lokaci ya tsorata, take yanke ce lalle ya aje wannan aiki saboda ya san abin da zai iya biyo baya. A ƙarshe za a kore shi, kuma baccin an kore shi daga wannan aiki, a ƙarshen ta kuma gwamnati ta ce ya daure shi. Wanda kuma a wannan lokaci malaman Izala suka yi ma gwamnatin jihar Kano ca, inda ake ce lalle wannan faifan bidiyo da aka ɗau ako aka nuna ma gwamna lalle tsohon bidiyo ne, wanda aka gano cewa lalle munafikai ne suka haɗa faɗa, wanda kuma daga baya Daurawa aka lallashe shi inda ya dawo wannan bakin aiki. Kuma dama irin su Shaka Daurawa malamai ne wanda aka san cewa masu kwaɗayi, wanda ko da wani lokaci kamar yadda malamai suke faɗa cewa duk wani malami wanda yake so ya gama lafiya, to lalle ba ruwan shi da gwamnati, domin lalle idan ka cikin gwamnati tsillin, duk wani abu da yake shafa na gaskiya ba za ka taɓa fitowa ka gaya ma gwamnati ba. Wanda kuma ko da wani lokaci kaga irin wannan, to shi yasa kake ganin duk abin da masu mulkin nan yanzu yake faruwa a arewacin Najeriya babu ruwan su, domin malaman da ya kamata a ce sun fito sun gaya musu gaskiya, ko da wani lokaci ba sa gaya musu gaskiya, sai suna musu cewa lalle ana zaman lafiya a ƙasar nan tamu Najeriya, wanda kuma su sun san cewa lalle wanda suke gaya musu a zaman lafiya sun san ba zaman lafiya ake ba. Kullum ana kawo mutanen mu ana kashewa babu gaira babu dalili, amma kuma su wa'annan malamai lalle kuma ko da lokaci sai su cewa lalle duk wannan abin da ake faɗa ƙarya ne. Idan ba ku manta ba, ko a kwanakin baya akwai Christopher Musa, tsohon soja ne a ƙasar tamu Najeriya, inda ana yaɗa bidiyoyi wanda 'yan Boko Haram suka kashe mutane a jihar Borno da Zamfara da kuma sauran jihohi na arewacin Najeriya, amma ya fito ce lalle duk wannan bidiyoyin tsofaffin bidiyoyi ne. Kaga wannan ba ƙaramin cin amana ƙasa ne ba, wanda kuma a lokacin da yake shugaban sojoji a ƙasar tamu Najeriya, talakawa sun sha fitowa ya ce ya fito ya juyi mulki, amma yana cewa lalle shi bai zai ci amanar ƙasa ba. Sai kuma gashi yanzu ya ci amanar ƙasa, tunda yanzu gashi ana kashe talakawa, amma ya fito ya ce wannan bidiyoyi da ake kashe talakawa tsofaffin bidiyoyi ne, wanda kuma kowa san cewa wannan magana da Christopher Musa ya fito ya faɗa, kowa san cewa ƙarya ne. To amma kuma dan ya gani cewa shi ne ministan tsaro, domin kada a ce ya kasa, shi ne ya fito ya ce wa shugaban ƙasa lalle tsofaffin bidiyoyi ne, wanda kuma kowa san cewa wannan bidiyoyi da ake yaɗawa lalle sababbin bidiyoyi ne, domin duk mai bibiyan kafafen sada zumunta ko gidajen rediyo ko gidajen jaridu ko gidajen talabijin, kullum sai ya ji labarin lalle yan bindiga sun kai hari, sun kashe mutane, sannan kuma sun yi garkuwa da su. Da nan a arewacin Najeriya yanzu ba mu da wata matsala wata ta wuce wannan. Kullum ne wannan sai kaga lalle an ɗauki kuɗi an kai kuɗin fansa cikin daji wajen wannan yan bindiga. Abin da zai baka haushi, wani lokaci ma za ga idan an kai musu kuɗi, wanda suke garkuwa da shi din ma take yanke sai ga sun kashe shi, sannan kuma sun karɓi wannan kuɗi. Sannan kuma ko da wani lokaci da ma an sha fitowa ana ba mutane shawara lalle duk wanda ya sa yan bindiga nan suka kama shi, kar suke ɗauki kuɗin fansa ya kai ma yan bindiga. To amma kuma za ka ga lalle mutane ba su iyawa, shine mutum yana ganin an kama nashi an saki faifan bidiyo lalle ana dukansa, sai ga lalle ba zai iya haƙura ba, ko me ya mallaka a duniya zai iya kwashewa take yanke ya kai wannan yan bindiga. Domin idan ba ku manta ba, cikin watan azumi akwai wani wanda ake kira da Abba, inda yan bindiga suka sace shi, kuma shi ma suka nuna faifan bidiyon sa inda suke dukansa suke cin mutuncinsa, wanda a wancan lokaci da ƴan uwansa su ce lalle kwata kwata ba su da kuɗi. To amma ganin da ake muzanta Abban nan, dole suka shiga suka fita, inda suka nemi taimako wajen al'umma. A wannan lokaci aka haɗa kimanin kuɗin da ya kai miliyan 10 aka kai ma wannan yan bindiga, amma maimakon su saki Abban nan, kwata kwata ba su sake shi ba, sai suka nuna cewa lalle yanzu sai an ƙaro mashin uku, wanda kuma ƴan uwan suka ce lalle su ba za su iya ƙara komai ba, inda sun kashe Abba ne su fito su yi musu bayani kuru-kuru. Amma kuma dai daga baya aka dai samu su bayan Allah inda aka haɗa mashina biyu aka je aka kai domin dai su saki Abba. A ƙarshe dai wannan bayan Allah ne ba su saki Abba ba, haka dai suka kashe shi saboda zalunci, sun riga sun saba dama aikin su ne. To ko da wani lokaci shi sake cewa tun farko dama ƴan sun garkuwa da mutum kawai a ƙyale su, in kwanan shi ya ƙare kawai su kashe shi, in kuma kwanan shi bai ƙare ba suna ji suna gani dole lalle a samu wani sanadiya wanda mutum zai fito ya iya dawowa gida. Tunda wani lokaci kun ga sojoji suna iya kai musu hari ko 'yan sanda ko kuma 'yan manga, inda za a ga wani lokaci an ceto jama'a, wanda kuma a wannan lokaci ma mutane ba su taɓa tunanin za a je a ceto su ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Wannan gwamnatin ta Tinubu, wannan gwamnatin ta Tinubu, wallahi ba na ƙaunarta, kuma na yi nadaman tallata ta da na yi a baya.
Kamar kana daga cikin jarumai masu maso gaba da gaba gaba cikin jarumai masu masoya, kuma yaƙinan kana da masoya daga cikin 'yan jam'iyyar APC ɗin nan da kake ta sukan salon mulkinta. Ba ka tsoron su masoyanka da suke wannan jam'iyya ta APC su daina kallon fina-finanka ko kuma su daina nuna goyon bayan su gare ka?
Wallahi azim ba zan iya ja baki na in yi shiru waɗannan abubuwan suna faruwa ba tare da na fito na kyamaci abun ba. Duk ɗan arewa na gari, wallahi ban damu ba ka daina kallon fim ɗina dan dai na faɗi magana akan arewa. Na ce ana zaluntar arewa a wannan mulkin.
Kwanakin baya, Alai Sadiq, an ga hotunan ku tare da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Wazirin Adamawa. Baka gani mutane za su ga kamar shi ya ɗauki nauyin ku don ku soki ita kanta wannan gwamnati ɗin, tunda shi yana jam'iyyar adawa?
Billahi allazi la ilaha illa huwa. Idan akwai wanda ya saka ni in To azumin da na yi, kada Allah ya sa ya karɓa, kada Allah ya sa in wayi gari babu mahalukin da ya sa ni, ni na saka kaina. Wallahi azim, idan muka ja baki muka yi shiru, ba mu tunzura mun nuna fushin mu ba, wallahi azim zai zo kanmu a cikin ƙwaryan birnin da kake zaune, masifar ta iske ka. Salamu alaikum jama'a masu sauraro, sunana Sadiq Sani Sadiq, ɗaya daga cikin jarumai a Kannywood.
Ka saki wani bidiyo da ya jawo cece kuce a kafafen yanar gizo da na sada zumunta, har kana roƙon gafaran al'umma game da zaɓen shugaba Tinubu da kuka yi a karon farko. Kamar me ya zaburar da kai har ka yi wannan bidiyo ɗin haka?
To, abin da ya zaburar da ni, yanayin yadda abubuwan suke tafiya, yanayin yadda aka saka Najeriya a wani irin hali da bata taɓa tsintan kanta a ciki ba. Ba ma Najeriya ake magana ba, a'a, maganan arewa ake yi, maganan abubuwan da suke faruwa a arewa. To abin da ya tunzura ni kenan. Wannan abin da ya tunzura ni abu ne da ya kamata a ce ya tunzura ka, abu ne da ya kamata a ce ya tunzura duk wani mai sauraron mu a yanzu, in dai kai dan arewa ne kuma kana kishin arewa. Ba sai kana daga cikin garuruwan da waɗannan masifin suke faruwa za ka ji takaicin abin ba. Saboda idan kai baka ji abin ya tunzura maka zuciya ba, kai da kake zaune a tsakiyar ƙwaryar Kano, ko kuma a'a, kai da kake zaune a tsakiyar ƙwaryar Kaduna, ko kuma a'a, kai da kake zaune a cikin ƙwaryar tsakiyar birnin Katsina ko Sokoto ko Zamfara ko Kebbi.
To yanzu
Abubuwan da suke faruwa a ƙauyukanmu na arewacin Najeriya, wallahi azim idan muka ja baki muka yi shiru, ba mu tunzura mun nuna fushinmu ba, wallahi azim zai zo kanmu a cikin ƙwaryan birnin da kake zaune, masifar ta iske ka.
Yanzu Sadiq Sani
Ne da ba wai ni kaɗai ya kamata a ce ya tunzura ba, duk mutumin da yake da kishin arewa ya kamata a ce abin nan da yake faruwa ya mishi zafi, ya tunzura.
To yanzu Sadiq Sani Sadiq, kamar ku 'yan fim haka za ku kasance kuna ta tallata mutane, daga baya kuma ku dawo kuna cewa al'umma kun tuba a yafe muku, tunda ba kanka ne farau ba?
Eh to, ba zan yi kwatance da wasu ba, amma ni in person, ni Sadiq Sani Sadiq, ban taɓa aikata irin wannan abun ba. Ko wannan bara gurbin gwamnatin da na tallata ta a baya, na tallata ta ne saboda wasu dalilai, saboda a tunaninmu an yaudare mu da cewa wannan mutumin shi ya transforming Lagos, shi ya sauya Lagos, ya kawo mata ci gaba. Sai muke tunanin to wannan idan ya samu dama ai zai iya kawo waɗannan ci gaban a Najeriya gaba ɗaya. Ba mu sani ba, ashe yana da wani gilli a cikin zuciyar shi da shi kaɗai ya san menene ya ƙuduri niyya a cikin zuciyar shi. To shi yasa muke na farkon bidiyo na an karɓa haka na ce astaghfirullah, astaghfirullah, na nemi gafara a gurin Ubangiji saboda na san cewa na aikata laifi, na ba da gudunmawa wajen tallata wannan gurɓatacciyar gwamnatin.
To amma wasu za su ce kamar ko don ba a janyo ka kusa da gwamnatin ba ne buƙatar ka bata biya ba, ko kuma kana.
To wani cikin gwamnati za a janyo ni? Ni ɗan siyasa ne? Ba ɗan siyasa ba ne ni. Ba na buƙatar ka bani wani aiki. Ni ɗan fim ne, da fim aka san ni. Harkan fim aka hana ni, aka kore ni? Ba harkan fim aka kore ni ba. A siyasan ni ina tallata ɗan takara, haka ne. Aikina ne tallatawa. Ba ɗan takara kaɗai ba, kowane irin product ka kawo min, mai kyau da mara kyau, in ka kawo min tallata, in na duba na ga fahimta ta yi daidai, ilimi na yi daidai da in tallata, zan iya tallatawa. So babu zancen wai ba a dama da ni a wannan gwamnatin, ba na buƙatar wani ofis, ba ɗan siyasa ba ne ni, fim na iya, fim nake yi. Kuma fim ɗin nan ina alhamdulillah ina alfahari da shi, ina samun duk wani abin da ya dace in samu a cikin fim. Ba sai na je na durkusa na yi ƙaramin murya a ofis ɗin wani ba.
Kamar yadda
Ba sai na zo na tallata wannan gurɓatacciyar gwamnatin ba. Yanzu so kake in karɓo tallan APC ko kuma tallan Tinubu? A'a, ka gane tallan APC ba, ina yin tallan APC wa mutum, wani mutum daban. Ka fahimta, ba wai tallata jam'iyya zan yi ba. Zan iya tallata wani ɗan takarar da na yarda da nagartan shi.
Kamar
Amma dai wannan gwamnatin ta Tinubu, wannan gwamnatin ta Tinubu, wallahi ba na ƙaunanta, kuma na yi nadaman Tallata ta da na yi a baya.
Kamar kana daga cikin jarumai masu masoya, gaba da gaba gaba cikin jarumai masu masoya, kuma yaƙinan kana da masoya daga cikin 'yan jam'iyyar APC ɗin nan da kake ta sukan salon mulkinta. Ba ka tsoron su masoyanka da suke wannan jam'iyya ta APC su daina kallon fina-finanka ko kuma su daina nuna goyon bayan su gare ka?
Malam Usman, ka gane wannan maganan da nake yi ba magana nake ta APC ko PDP ko ADC ko wata jam'iyya ko SDP ko wata jam'iyya ba. A'a, magana nake yi akan Arewa. Magana ne akan Arewa. Ban tallata wata jam'iyya ba. Abin da ne magana akan shine zaluntar Arewa da ake yi. Duk ɗan Arewa ɗan halali, ɗan halal, billahi allazi la ilaha illa hu, yana jin takaici, yana jin zafin abubuwan da suke faruwa da arewacin Najeriya. Ko da ko yana cikin wannan gwamnatin ta APC, wallahi azim yana jin zafi, sai dai kawai yana tsoron kada ya magana ya rasa tuwon shi. To ni to ba tuwo nake ci a ciki ba, ko da ina cin tuwo a ciki, a irin zuciyar da Allah ya min, wallahi azim ba zan iya ja baki na in yi shiru waɗannan abubuwan suna faruwa ba tare da na fito na kyamaci abun ba. Duk ɗan Arewa na gari, wallahi ban damu ba ka daina kallon fim ɗina dan dai na faɗi magana akan Arewa, na ce ana zaluntar Arewa a wannan mulkin. In dai akan shi ne za ka daina kallon fim ɗina, falillahi alhamdu, wallahi ka daina kallo.
Kwanakin
Ba damuwa ba ne. Ni abin da ake ma Arewa ne yake min takaici. Duk ɗan Arewa ɗan halal kuma dole zai ji zafin wannan abin da yake faruwa. Idan aka gyara, falillahi alhamdu, sai mu dawo mu ƙara tallata su. Amma billahi lazi a wannan kadamin da ake tafiya, a wannan kadamin da ake tafiya, irin abubuwan da ake ma Arewa, ake ciccire ma Arewa fuka-fuki, ake ma Arewa ɗauki ɗaiɗaya, ake ma Arewa takun da aka ga dama, ba dama ɗan siyasa ya fito a Arewa a ga zai motsa, yanzu nan za a nemi a karya shi, ko ɗan waye ko ɗan uban waye. Me yasa haka yake faruwa? Me yasa hakan baya faruwa a kudancin ƙasa? Shin babu 'yan siyasa ne a kudancin Najeriya?
Kenan
'Yan Arewa ne kaɗai 'yan siyasa, ko kuma a'a, 'yan Arewa ne kaɗai suka yi mulki a baya? Ka duba duk irin abubuwan da suke faruwa kuma mun ja baki mun yi shiru.
Kenan
Wallahi azim, a wannan tafiyan da muka ɗauko ta wannan gwagwarmaya, wallahi azim, duk abin da zai same mu sai dai ya same mu, amma insha Allah ba za mu ja baki mu yi shiru a ci gaba da taka Arewa muna ji muna gani ba. Allah ya ba mu damar da za mu fito mu yi magana kuma mutane su saurara. Wallahi za mu ci gaba da magana insha Allah, sai mun ga an gyara da yardan Ubangiji.
Kenan akwai yiwuwar cewa idan an gyara za ku dawo ku bi shi shugaba Bola Ahmed Tinubu?
Idan an gyara, Arewa ta samu zama lafiya, mu kai zaman lafiya kawai ma, mu a samu zaman lafiya Arewa, kada a yi aikin komai, kada a kawo mana wani ci gaba na komai, kawai mu samu zaman lafiya Arewa, wallahi fa lillahi alhamdu, mu mun gode. Addu'ar mu kenan kullum.
Kwanakin baya, Alai Sadiq, an ga hotunan ku tare da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Wazirin Adamawa. Baka gani mutane za su ga kamar shi ya ɗauki nauyin ku don ku soki ita kanta wannan gwamnati ɗin, tunda shi yana jam'iyyar adawa?
To, idan mutane suka yi wannan tunanin, ganin daman su ne, bakin su ne, suna da dama su faɗa haka, amma ni dai abin da na sani shine babu mahalukin da ya saka ni wannan aikin da na fara, billahi allazi la ilaha illa huwa. Idan akwai wanda ya saka ni in to azumin da na yi kada Allah ya sa ya kada Allah ya sa in wayi gari. Babu mahalukin da ya sa ni, ni na saka kaina, ni na yi da kaina, ni kuma zan ci gaba da yi da yardan Ubangiji.
Kawo yanzu kayi na
Mu dawo kan wannan magana, kada mu bar kan wannan magana. Da na yi tunanin in yi tafiyar Atiku, amma maganar da nake gaya maka a yanzu, wallahi na fasa, na fasa, sai na ga wanda ɗan takarar da hankali na ya kwanta da shi, na yarda cewa zai yi wa Najeriya abin da ya dace. Kowane ne, kowane ɗan takara ne, in na gaya mun kowane ne shi, wataƙila ta iya yiwuwa ko Atiku ko shi wannan idan ya gyara, ko wani ɗan takarar, idan na gaya mun na yarda da ingancin shi, ina iya tallata shi.
Kamar Kamar saƙon da kake ga shi wannan bidiyon ya isar, kana ga ya isar wa al'umma ko kuma har yanzu akwai saura?
Aiki na ne. Ai da saura. Wannan somin taɓi ne, somin taɓi ne wannan. Ai wannan gwagwarmayar da muka fara, bakin rai bakin fama, Malam Usman.
Yanzu aka fara kenan.
Yanzu aka fara, insha Allah, kuma saƙon zai isa, yana kan isa ma kuma insha Allah, kuma za mu ci gaba da yi kamar yadda muka fara sai inda Ƙarfin mu ya ƙare insha Allah.
Baka, duk da cewa ka ce ko da a kan ranka ne, baka tsoron ko a kamu ko kuma wani abu da za a yi maka?
Amana Usman, na fa ga ɗan gwagwarmaya a duniya iri daban-daban. Duk ɗan gwagwarmayar da na gani a duniya wanda nake kallon shi, babu wanda ya taɓa yin gwagwarmaya cikin kwanciyar hankali. Ya sha ɗauri, wasu sun sha ɗauri, wasu sun sha duka, wasu an kashe su ma ba sa doron duniyar. Amma sun bar legacy mai kyau a duniya, sun bar tarihi mai kyau. ‘'Ya'yansu suna alfahari da su, ‘'yan uwansu suna alfahari da su, a yau Afirka tana alfahari da su. Saboda haka wallahi ban damu ba, duk abin da ya same ni Allah ya ga zuciya na, Allah ya san dalilin da ya sa nake wannan gwagwarmayar. Wallahi ba na nadamar duk abin da zai same ni akan wannan hanya. Insha Allah in dai dan Allah nake, Allah zai kare ni.
Mun gode da wannan dama da ka bawa DCL ta tattauna da kai.